Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Kakas. Bari in je in wanke maka.
Salihu, me kake a nan tun ɗazu nake ta neman ka ban ganka ba?
Na kan shi yayi datti ne, sai na ɗauko zan je in wanke masa.
Kayan wannan ƙazamin tsohon? Kayan da yake da duk ƙwarƙwata zaka ɗauka ka ce zaka wanke? Me zaka wanke?
Eh, ni ba ƙazami ba ne. Ke, hajiya gani gani, yanzu ni ne kike gaya wa wannan maganar? To bari ɗan nawa ya zo in gaya masa. Ai in dai wanki ne zan sa shi ni ma ya mun wankin.
Ɗanka ai shi ka haifa. Wannan kuma ni na haifa a cikina. Wata ɗaya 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 har wata 9 da kwanaki na riƙe cikin shi. Sannan na tsuguna na yi naƙudan shi na haife shi. To sai ka bari idan ɗan naka ya zo, uban shi kenan, ka ba shi kayan ya wanke maka, amma ba dai ɗan da na haifa a cikina ba.
Eh, gaskiya ne. Zan ku sa shi ya mun wankin. To ni na rasa ma wannan ɗan nawa ina ije ya ɗebo wannan ne. Ina ije ya ɗebo ki ne ma?
Ɗanka ya je ya ebo ni, to ai an bar kari tun ran tubani. Idan ɗan naka ya zo sai ka sa shi ya sake ni. Ka sa shi ya sake ni in bar gidan nan sai me? Ai ko yau kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba.
Haka ne. To ba laifi. Kai ɗanta na gode. Ba laifi, bari ya zo zan sa shi zai mun wankin. Ga kinan kina tafiya sai ka ce burkutu.
Ki bar wannan maganar ma.
Kai kuma za ka wuce mu tafi ne ko kuma ina magana ka tsaya kana kallo na? Eh, wuce mu tafi. Mara kunya kawai. Zama da uban miji ma ko zama da wahala, ya je ya kawo min tsoho duk majina duk yawu duk furfura ya kawo min gida.
Ya gani gani ba sa da ke zami ba. Kaga matan nan? Ta sa ni a gaba.
Gaskiya hankalina ba zai iya ɗaukar zama da ita ba. Yan tsummo kara na biyo shi wannan jikan nawa ya ɗan wanwanke mun, matan nan ta zo ta sa shi a gaba. Wai ni ƙazami ne, a cikin ƙazanta ta zan zo in ɗebo ta ɗebo wannan ka zo yi mun wanki. Ta karɓi wankin ta watsar.
Kai.
Na rasa inda zan sa kaina.
To ai wace irin mata ce wannan ne? Me take nema ne? Me ka tare mata?
To abun baƙin ciki, shi ɗan na wannan mata ta fi ƙarfinsa. Yadda ƙasar raƙumin jeji haka take zan ragagaga. Ya riga ya zama shirme, ko ina tafiya yake. Idan ta gifta masa wata igiya haka ta ce kar ya ƙetara, ba zai ƙetara ba. To na rasa inda zan sa kaina. Shi yasa na zo nake gaya maka. Kuma wani abun baƙin ciki, ita wannan 'yar shagiyar yarinyar tata da suka zo suka sa ni a gaba kamar za su dake ni. To don haka ne na zo in gaya maka ka ji da kunnenka. Ni ba zan iya ba, ba zan yarda da wannan ba.
Gaskiya ne. Ni ban taɓa ganin makirar mata irin wannan ba a rayuwata. Kana mahaifin mijinta, ai kai ya kamata ma ta daraja ta mutunta. Kai ya kamata ta girmama ta biyayya. Amma kuma kai ne mutum na farko da za ta gani a rayuwarta wanda za ta wulaƙanta ta ciwo mutunci.
To
Allah ya dawo da shi. In ya dawo, Allah ya dawo da ɗan naka, ka gaya masa ya san matakin da zai ɗauka.
To shi ba iya magana zai ba.
Mai gadin gidanku. Sannu baba.
Kati. A duk ina jin abin da kuke faɗa. Wato ni ne mai gadi ko? Ka to za ka durƙusa ka gaida mai gadi. Ke kuma banda shashasha ce ke, duk samarin garin nan kika rasa wadda za ki so sai wannan ƙazami kan tagarya. Me kika gani a jikin wannan?
Kakus kenan. Kai baka fahimce shi ba ne, bai gane ka ba ne, kamar uzuri kai kuma ka bashi abu.
Ya haƙuri baba.
Tashi. Bai san ni ba ne da can lokacin da ya soma zuwa gidan, me yasa biki ce ni kakanki ba ne? Sai yanzu kuma zai zo durƙusa mun.
Kakus kenan, gaskiya kana shiga gona na da yawa, kai ka riga ka gama tsufa, dan me zaka dinga shiga rayuwata? Ni gaskiya abin nan ya fara isa na, haɗaɗɗen gaya irin wannan ka kalle shi a gabana kuma ka dinga tsitsire mishi, gaskiya ni.
Iyo, ni yanzu wato jifan ma ya shige kan kowa ya zo kaina. Kai, daga yau sai yau. Kar in sake ganin ka a layin nan ma, ba ma gidan masu gadi ba. Wanda sake ganin ka ranka zai ɓaci. Shige ka tafi da.
Ka shiga uku. Gaskiya wannan hukunci haka ka yanke mun hukunci ba tare da shawara ta ba, ni gaskiya ba zan iya rabuwa da shi ba.
Yanzu ne kike gaya wannan magana? Shige mu je gida.
Ma da waya.
Kai, kwallon sake jin magana ka ranka zai ɓaci.
Ka yi sa ba tsohuwa. Allah dan kai ne.
Idan na sake ganin ka a wannan layin ranka zai ɓaci. Kai dan
Haba Salihi, duk abin da nake fa a cikin gidan nan dan ku nake yi. In dan kaina ne yaushe zan zauna ina wahalar da kaina? Musamman ma kai da ka mai da kanka sha-sha-sha kake biye wancan ƙazamin tsohon. Haba, kai ne fa kafafuna a cikin gidan nan.
Mama, ba haka ba ne. Kin ga ya kamata kaka a dinga kyautata mai. Domin in ba haka ba, ba zai san wannan abin ba.
Umma, Umma, tuntuni nake ta neman ki tun da safe na dawo an mun wulakancin da ba a taɓa mun ba a rayuwata ta duniya. Umma ya ci min mutunci, ya wulaƙanta ni a cikin mutane. Mari na ma yayi. Kin gani Umma, marin ma ni bai dame ni ba. Kin ga zagin Bobi da ya riƙa ya dinga tsitsine mashi wai banza kazami jaki katon banza gashi bakikin.
Wai duk samarin da suke a garin nan ban ga kowa ba wai sai Bobi. Yanzu Umma ya dace kuma wallahi dan ya ga ba kya ɗaukan mataki ne akan abubuwan da yake yi, shi yasa kullum yake yi.
Ki banni da shi.
To ai marin da ya miki ya miki daidai ne. Saboda kaka abin da ya miki tarbiyya ya koya miki. Bai kamata ki tsaya akan hanya kina irin abin da kina yi. Kuma Bobi da kike faɗa, ai Bobi ba mutumin da za ki tsaya kina soyayya da shi ba ne.
Ni kake ma wannan renin? Kai.
Kika mare ni? Ni kika mara?
An mare ka. Idan ka ji zafi karama a kaina. Sha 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 mara kunya. Banza ta cika fita ka bani kuɗi. Wawa kawai mara wayo. Kai kai. Ni dai wallahi da a asibiti na aihu ko sai in ce an canja min yaron nan. Dan ga baki ɗaya baya yin abu kaman jini na.
Umma ni yanzu ba wannan ma. Umma yanzu ya zan yi idan Bobi ya daina zuwa? Ni kan na shiga uku. Wallahi ya ci mishi mutunci Umma. A cikin mutane yake ce mishi wai kazami, wawa, bakin kirin, wai katon banza, me zan yi da shi? Duk samarin da suke cikin garin nan ban ga kowa ba sai shi.
A'a, ki yi haƙuri. Babu abin da zai same ki. Ki banni da shi. Yaƙi faɗan zamba ne. Kina ganin zan fito in nuna ma duniya cewa ga abin da nake so da shi? Kar fa ki manta shi ya haifi mahaifinku. Sannan ku kuma aka haife ku. Zan fito in nuna ma duniya cewa na tsani mahaifin mijina? A'a, ba a haka. Ki yi haƙuri, ni na san matakin da zan ɗauka. Ki yi haƙuri. Ki daina kuka, ya isa, kin ji?
Har za ka fita kenan?
Wallahi ko ina so.
Madalla. Dama ko ina son ganin ka. Yana da kyau a ce ka samu abokiyar rayuwa. Wato matar da za ka aura ko?
Haka ne.
To amma duk da haka dai ina ma sha'awar ka je ka nemi 'yar gidan Malam Dankana. Idan Allah ya daidaita ku, to ina ganin za a samu zumunci mai ƙarfi tsakaninmu da kakan nata.
To ne da wannan kawu, amma kuma kawu ba wai zan ki maganar ka ba ne, ka san sha'anin mata. Mata sai a hankali, kan je mata kai tsaye ko tana da wani wanda suke nema da shi kuma in je in shiga a samu matsala.
Eh to gaskiya ne, amma shi neman aure ai abu ne na haƙuri, na jajircewa, na dauriya. Sannan a hankali sai kaga kuma an yi nasara. Ni dai fata na dai Allah ya daidaita ku.
To ba da insha Allah zan yi ƙoƙari kuma zan jarraba in gani Allah ya da ba zan faru.
Madalla, insha Allah ya albarka.
Wallahi ƙarya kike. Ai tun da dad baya gidan nan, to kaka shine mai hurumi a wannan gidan. Shine mai ɗaukar nauyin rashin lafiya da lafiyar.
Wa ya gaya maka haka? Ko kaga kai Umma tana mishi biyayya ne? Wallahi ba wani biyayyan da zan masa.
Saboda Umma ba ta mai biyayya, mu sai ba za mu yi biyayya ba.
Salihu, ina abincin ranar nawa?
Kaka na zo zan kama abinci take cewa yau ka ƙoshi.
Ke? Haka muka da ke na ƙoshi?
Eh, haka na faɗa. Baka da abinci a cikin gidan nan yau.
Ke ce yunwa a ciki na har kika san na ƙoshi?
Sai mun yi haka da kai. Ai ba sai mun yi haka da kai ba. Kai ka kuska fiye ma ci. Ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da daddare. Dan Allah ka cire abincin rana, ba za ka ci ba.
Kai, Salihu, ku je ku kamo abinci. Ku je ku kamo abinci na nace.
Abincin yana kicin.
Ku je ku kamo abinci.
Abincinka? To baka da abinci a cikin gidan nan, ka ɗauke wa kanka kwanan abinci a cikin gidan nan.
Na ɗauki kwanan abinci na gidan nan?
Ƙwarai.
Ni ɓarawo ne?
Ai ko baka ɗauka da sata ba. Ka ɗauka da marin da kawa mamiyo.
Za ka mare ta ne a cikin gidan nan barka ban hukunta ka ba? To ba za a bada abincin ba.
Mama, bai kamata kina maka haka ba. Mu an faɗa mana a makaranta mu dinga girmama na gaba. Yanzu kina koya mana wannan ɗabi'a da tarbiyyar nan, mu ma mu dinga musu a waje kenan.
Kin ji ko Umma? Wai cewa yake baki ba kya koya mana tarbiyya. Haka kullun yake faɗa idan ba kya nan. Yau gashi rashin kunyan ya kai har ya faɗa a gabanki.
Sannu ubana. Sannu ubana nace. Ina magana kana mayar mun? To na ji. Bari in gaya maka. Wa'annan ƴaƴana ne. Ni na haife su, ba kai ka haife su ba. Sai ka bari idan uban nasu ya dawo wanda ka haife shi, kai iko da shi, amma ba wa'annan da na haifa a cikin gida ba. Ina magana kana kallo na? Eh? Ina magana. Ba ku kuke da kuya ne ba.
Kar ki mare shi, kuma haka ne mana. Ina tarbiyyar take? To, ke ni fa ɗana ne ya aure ki har ya haifi wa'annan. Ba dan ɗan nawa ya aure ki kin same shi ba, ya samu wa'annan jikokin nawa.
Wannan jikanka ne ko? Ni kuma ƴaƴana ne. Ni nake da iko a kansu. Ku wuce mu tafi. Ku wuce. Wuce mu je. Bari ka ji in gaya maka. Ka kiyaye ni a cikin gidan nan. Yanzu kenan na fara maka gacin kuma a tafin hannunka. Tunda kai ka ce baka ji, mai shiga hurumin da ba nashi ba.
Iye. Ke, kin gama yawo. In dai ni ne, kin gama yawo. Kin ballo kura a gidan. Duk yadda za a yi, na gaya maka. Ita wannan duniya yadda take, ana iya zuwa don a zolaye ka a ji abin da za ka faɗa a ga rashin haƙurinka.
Haka ne.
To don haka ina umartar ka ka riƙa yin haƙuri da komai na duniya.
Gaskiya.
Yawwa.
Na gode baba.
Yawwa.
Kuma akwai abin da nazartar.
To.
Wanda ya kamata in faɗa ma kafin na yi. To amma da yake dai aiki ne na alheri.
Haka.
In na gaya ma ma za ka yi farin ciki da haka.
Haka.
Wato na sa yaron nan Yasir ya je ya nemi auren Mamiyo, in Allah ya daidaita su to sai a yi auren. Shi isa ma ban sanar da kai ba da yake aikin alheri ne dai. In aka yi hakan za a samu zumunci tsakanin mu ma mai ƙarfi kuma mai ɗorewa.
A nan kina ɓaɓɓatare mutum ya zo wajen ki, ɗan adam fa yana da muhimmanci fa.
Muhimmanci? Ni na ga ka zo min ne da wasu irin kaya kamar wani bagidaje. Ka ɗauko wani jiki riki-riki ka zo min wani wai kaza-kaza.
Amma na zo gurin ki na ga kina ta wani irin kallo na.
Ban tuna na gayyaci wani haka a gidanmu ba.
A dama ba wani abu bane, kakanki da kawuna su suka umarce ni da in zo wajenki saboda mu samu danƙon zumuncin su ya daɗa ƙarfi sosai, shi isa. Kuma bugu da ƙari shine ina so na aure ki ne.
Kawunka da kakana su suka baka shawara?
A'a. To gaskiya an dai yi, amma da a ce ka gaya mun tun kafin haka ta faru, A gaskiya da ba soma ba. Mamiyo ta riga ta zama tattagaryar ɗan iska.
To ni ba abin da ya dame ni da su. Shawarar zuciyata nake bi. Kai tunda har sun same ka ne suka gaya maka, har ka ɗibo jiki ka yadda da cewa idan ka zo har zan iya sauraron ka. To wallahi ka yaudari kanka. Dan ni da zuciyata nake amfani.
Umarninsu na bi. Wallahi.
Kai, bari in gaya mama, gidan ma gaba ɗaya ni ma so suke su kore ni.
A'a.
Ba sa shiri da ni, ba na shiri da su.
Subhanallahi.
Abin ya riga ya zama na haka, ya shiga da ka.
Gaskiya ne.
To a tafi da ka ɗin.
Bari mu gani. Idan na je na yi shawara da zuciyata, duk abin da zuciyata ta bani, sai na yi shawara. In za ka iya dawowa nan da kwana 2, bismillah. In kuma ba za ka iya ba, kai ka sani. Sai an jima.
Allah ya sauke, Allah ya kyauta. Wannan wani irin tarbiyya ne? Umarni zuciyarta. Duba in banda dai na bi umarni, me zai kawo ni waje? Duk wani irin kaya da take saye ka ce kafira. In banda dai kawu dai ya matsa, me zan zo in yi a wajen wannan yarinya? Allah ya kyauta, Allah ya sauke, Allah ka sa mu dace. Salamu alaikum.
Dama ina son ganin ka, ba maganar sallama ne ba.
Ni fa musulmi ne, dan uwanka musulmi ne ba ka hannu ka musaba kake kin karɓa.
Dama neman ka nake yi. Sai gashi Allah ya haɗa mu.
To me damuwanka?
Duk faɗin anguwan nan ba wanda bai san na soya da Mamiyo ba. Sai na samu labarin kana zuwa wajenta.
A to ni ma faɗuwa ta zo daidai da zama. Ni ma kaina neman ka nake. Umarni na bi saboda kakanta da kakana abokan juna ne. Kawuna ne ya turo ni akan na neme ta. Kakana ya riga ya rasu, ni ma umarnin kawuna na bi. Saboda a samu danƙon zumunci, a ƙarfafa zumunci sosai, amma in ban da haka kai ka sani ba abin da zai faru.
Wurin baka laso ne. Mamiyo ita ce matan da zan aura. Idan ka sake zuwa wajenta, zan maka abin da ba za ka taɓa manta da ni ba. Kana ji na?
A kai baka isa ka hana ni in neme ta ba. Saboda baka isa ka min abin da Allah bai ba. Abu ɗaya nake so ka gane shi ne, zan ci gaba da zuwa gun Mami, kuma allurar ruwa mai rabo ga ɗauka tsakanina da kai. Ka gane?
Abin da ka ce kenan?
Wallahi na je na mata magana. Ko da saurare ni. Wallahi bata ɗaga ta kalle ni ba. Balle ma ta san ina mata magana.
Yanzu tana ina? Alhamdulillah da kalan.
Wai menene ake ta wani damuna ne?
A'a, ba takura miki aka ba. Yanzu ke Mamiyo, ni ne na aika ki zo, sai kin ga dama ki fito ko?
Kai yanzu ma an gaya maka kiranka na zo yi? Wucewa zan yi. Ina sauri zan fita, i sauri ka gaya min menene ni ka.
Gaskiya wannan ba tarbiyya ba ne. Bai kamata ki dinga sanin irin magana zaki.
Da Allah ka rufe mun baki. Ka ku yi magana, ina sauri.
Haka ba. Kin isa. Ba a ƙasa kika ɗauka ba. Mamiyo. Kaga kin ga abin da nake ƙi kenan. Ni ne na turo da shi kawu, na turo su wannan yaro ya zo ya neme ki. Da na san haka al'amarin yake tun farko, da an gaya mun komai da bai faru ba.
Wai neman aure, wannan neman aure ko neman wahala? Ni me zan yi da wannan? Ni da an yi shawara da ni ma ina zan kai wannan bagidaje ɗan ƙauye irin shi. Ni wannan yayi kala na ne? In ba ma ana ni da niyan tozarta ni ma da wulakanci a ɗauko wannan bagidaje ɗan ƙauye a ce wai ni ya aure ni? Shawarar da kuka yi, da ma shawara kuka je kuka yi aka wargaza abin nan, ni da ya fi min alkhairi.
Dakata ki ci. Wallahi in kika yi wasa har ki mutu ba za ki samu saurayi kamar wannan.
Ijan aniyar ka tafi ka wallahi back to sender. Kai din banza, ya za a yi kamun wannan bakin?
Back to sender, ai ke ce back to sender.
Ka kusban da lokacin ku da zama za ku yi bincike.
Ina wani back to sender. Sha sha sha. Da za ki samu kamar wannan ɗin bakin goda Allah ba. Tunda halinki haka yake.
Yanzu kaka In ba idan dan Allah in ba sake suka samu ba. Yanzu kaka, wannan shiga ta yi kama da shigar 'yar musulmai?
Kai, wannan taku ta riga ta shanye ɗana, sai abin da ta ce masa. Ya riga ya zama soko bigidaje, sai inda ta juya shi kamar masa.
Ka ringa musu addu'a.
Ina yi, amma ita kam addu'a ma ba za ta same ta ba. Uwar taku ba, amma kai kar ka yi hali irin na wannan ba ta sanda ɗin.
Ina jin ka baba. An ce kana son gani na.
Eh, Hajiya gani da fitowa. Na zo ne in gaishe ki kuma in baki shawara. Ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki. Yarinyar nan na gaji da ganinta a gidan nan. Kuma ba na son in riƙa ganinta a ƙofar gida. Me zai hana wannan yarinya mu rugungunta mu mata aure? A haɗa ta da mijin da take so na aure. Wannan shine na zo in baki wannan shawara.
To baba. Da ina wani abin zaka faɗa. Ka ga na tsaya na saurare ka. Ai da na ji ka ce ka gaji da ganinta, dama amsan da zan baka sai in ce to ka kashe ta ka huta. Amma tun da magana ne na aure, kaga baba, gaskiya shishigin da kake min a cikin gidan nan ya ishe ni. Wato masifan mata tashi daga kaina ta koma kan 'ya'yan ciki na? Ita kuma yarinya karama me ta sani? Me yarinya karama ta sani har da za a sa ta a kiyayya? Haba baba.
Babu abin da ya tsole min kai. Sai dai kin riga kin san dukkan abin da kike so ina son sa. Kuma ba zan so in ga wani abu a ce na zuba ido a kansa ba. Duk abin da zan gaya miki na alheri.
To alhamdulillah. Baba, kaga abin da kake min fa baba, ka fita a ido na a rufe. Gaskiya shishigin da kake min a cikin gidan nan ya ishe ni. Ai zaman gidan nan ita ya kama ba kai ba. Gida gidan ubanta ne. Kai ko zuwa kai. Zaka iya tattara naka naka ka bar gidan nan. Gaskiya baba, ka daina min shishigi. Baba, ina jin kunyan ka fa.
Ɗan kuka mai jawo uwa jifa.
Mamiyo! Mamiyo! Tsaya mana da Allah.
Ka bani mamaki. Wani irin in yi haƙuri? Wallahi tallahi ban taɓa tunanin yadda nake da kai har zaka nemi ka ce zaka yi lalata da ni ba. Ba tare da na zama matarka ba.
Haba da Allah. Ni na haka ne dama dan gwada ki.
Gwada ni? Gwada ni fa ka ce? Duk irin soyayyar da na nuna maka bai ishe ka ka yi tunanin ina son ka ba har sai ka gwada ni ta wannan hanya?
Mamiyo. Yanzu ne da tabbatar da cewa kin samu tarbiyya a gidanku. Kuma iyayenki sun yi ƙoƙari. Dan Allah dan Annabi ki gafarta mu a bisa laifin da na aikata miki. Kuma yanzu ne na tabbatar da ke ce matan da ya dace a cikin aura. Ki yi haƙuri Mamiyo. Na tuba.
Na gode ma Allah da ya sa ka fahimci haka da wurwuri. Ni zan wuce gida, mu je ka raka ni.
Ga wani abincin, kai sauri ka ci, ba ta sani ba na kawo.
Sannu.
Sani.
Zo nan. Zo nan. Wato kai baka jin magana ko? Eh? Abincin ma har sai ya tura ka hungo, karɓa. Karɓa. Wuce. Wuce ka bani guri. Ba za ka tafi ba? Ba za ka tafi ba sai na
Haba Hajiya. Tun safe fa ban ci abinci ba fa. Tun safe ban ci abinci ba. Yanzu an kamo abincin zan ci kuma Hajiya shi ne. To wallahi sai mai gidan nan ya ji wannan labari. Ɗana sai na gaya masa.
Na gode wa Allah baba. Duk abubuwan da kake shiryawa a gidan nan Allah ya fara tona asirinka. Baba ɗan nawa ma sai ka raba ni da shi? Ɗan da na haifa a ciki na sai ka nuna min makircin tsofi? Ka raba ni da shi? To alhamdulillah. Baba sata ma ka fara koya wa ɗana ko? Satan abinci tun yana yi a cikin gida har sai ya je ya yi a makwabta. To Allah ya tona asirinka.
Hajiya. Gani gani. To wannan abin da kika yi mun sai mai gidan nan ya gani. Kuma sai na gaya masa. A ce ban ci abinci ba tun safe an kawo abinci zan ci kin zo kin ƙwace.
Bari ka ji in gaya maka baba, lokacin da mai gidan nan zai ɗauko kai kaka cikin gidan nan, bai ce zai ɗauko babana ya kawo shi cikin gidan nan ba. Cewa ya zai ɗauko baban shi ya kawo. To don haka ni bai auro ni baiwa in zo ina dafa maka abinci ina baka kana ci.
Ɗauki cokalin ki ba ki tafi da shi.
Kai, zo nan munafiki. Ina za ka je?
Mama, zan kai ma kaka biredi ne. Na ga tun safe ba a bashi abinci ba, kuma har rana ta yi.
Ok, shikenan. Dama an kawo shi an ajiye maka shi a cikin gidan nan ka rinka ciyar da shi ne? Kai, duk munafurcin da kake kullawa a cikin gidan nan, wallahi ina lura da kai. To bari ka ji in gaya ma, idan ma wani abu tsohon nan ya baka ka sha, na fi ƙarfin ku. Wallahi ni na haife ka ba kai ka haife ni ba, na fi ƙarfin ku.
Mama, nawa ne.
Na ji, na san biredin ka ne. Ba ni, ba za ka bani ba? Bani! Mara kunya kawai. In na sake gani ko ni da kai a cikin gidan nan. Buɗe ka ci, buɗe. Buɗe. Oh, munafiki. Ashe dama kana son ci? Ka ɗauko za ka kawo tsoho a ɗaki? Ya yi rigingine ba aikin komai? Zo ka wuce ka bani guri. Zo nan. Baka kai ko? Baka jin magana. Wuce ka bani guri. Kai! Gaskiya ni wannan tsohon ma ban san da me ya shigo cikin gidan nan ba. In haifi ɗa a ciki na yana neman ya juya min.
Lafiya ƙalau. To, har ka shigo gari ma kenan. To, alhamdulillah. Allah ya kawo ka lafiya. A'a, yara suna nan ƙalau. Baba ma lafiyar shi ƙalau. A'a, wallahi muna nan muna zaune lafiya abinmu da baba. Baba ko irin rikicin tsufan nan ma baya yi. To shi kenan. A'a, ba alƙawarin da zan ma kai dai sai ka zo. Sai ka zo. To shi kenan. A'a, ai idan har ina gidan nan kar ka damu, kaman kana nan ne. Haba, ba abin da zai faru. Kai dai kawai sai ka zo. A'a, kar ka cika ni da surutu, sai ka zo kawai.
Baba, an yi mutuwa a gidan nan ne? A gidan nan ne? Me ya faru ne, baba?
Ko ba yi mutuwa ba, ai an yi ƙanin mutuwa. Kana da mata, kullum faɗan yau daban, na gobe daban. Da ita da yadda da na ɗaura suka yi, za su yi min duka a gidan nan.
Duka?
Wai jika na Sale, na ce ɗebo wanki na yi matar nan ta zo ta ɗebi ɗan tsummokarar na ta watsar. Na yi magana kuma wai za a dake ni.
Yanzu ita hajiya gani gani ne suke ta maka wannan abun, baba?
To, abinci ma rabona da in ci abinci yau kwana na 3 a gidan nan.
Kwana 3?
Tana nan ai.
Ina zuwa baba, ina zuwa. Abin da iya. Kuje. Baba, ka maimaita abin da suka ce ta maka.
Ƙarya zan miki.
Haba baba, baba yanzu saka yadda zaka min kenan. Alhaji, ka duba irin abin da nake wa baba a cikin gidan nan. Ko dabba ce aka ajiye ta a cikin gidan nan, a'a lura da ita a bata abinci. Bare baba, yanzu inda mahaifina ne za a ce na mishi haka ne. Baba, gaskiya baka ban adalci ba.
Ko da ke muke ban adalci ba. Ai dabbar kuka ajiye. Yau kwana na nawa ban ci abinci ba, sai ka ce kun kina faɗar dabba, ai ni dabban ne a idan ki.
To shi kenan baba, tun da ka ce ba na baka abinci a gidan nan, Alhaji bari ka gani. Gashi, wannan ba abinci bane. Wannan ba abinci bane.
Ba ni na ci ba, ɓera ne ci wannan. Ni ban ci abincin ba.
Shi kenan. Na ci. Na ji baba, tun da sakan yadda za ka min kenan.